Shi manzo Allah mutum ne amma ba kamar mutane ba. Mutum ne amma ba kamar mutane. To Allah ya zaɓi annabi Adam alaihi salatu wassalamu, sai Allah ya zaɓi mutane. A cikin waɗannan mutane Allah ya zaɓi annabi Adam alaihi salatu wassalamu ya zama shi ne sila na zuwan mutane gabaki ɗaya duniya. A wannan Ubangiji madaukakin sarki ya zaɓi gari, ba wani garin da Allah ya zaɓa sai ya zaɓi Makka. Makka ɗin nan, nan ne aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya zaɓi ƙabila, wannan ƙabila sai ta zamanto ita ce ashraful ƙabila, fiyayyar kowace ƙabila, Banu Hashim. A wannan ƙabila Allah ya cire Banu Muttalibi, a cikinsu Allah ya zaɓi Sayyidina Abdullahi. Daga jikin Sayyidina Abdullahi annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita. So da haka manzo Allah ya zamanto huwa khiyarun min khiyarin min khiyarin. So da haka Ibn Markabi ya ce, katabtu lin nabi kamsa mi'ati ummi fama wajadtu fihinna Sepahan wala shay'an mimma kana alaihi al-jahiliyya. Ibn Markabi ya ce shi da hannunsa ya rubuta iyaye ɗai-ɗai guda 500 na annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ɗai bai samu wani wanda ya aikata aiki irin na wawaye jahilai ba, tun daga kan annabi Adamu har zuwa kan sayyidina Abdullahi dan Abdul Muttalib alaihi salatu wassalam. Dukkan iyayen manzo Allah tsarkakakku ne su. Allah ya buga mishi tambari ya yabe shi a Alƙur'ani, ya ce wa qalbuka fi sajidina. Shine malaman tafsiri suka ce ai min nabiyyin ila nabiyyin hatta akrastuka nabiyya. Allah ce mun kasance muna jujjuya ka cikin tsatso tsarkakakke, cikin mahaifa tsarkakakkiya, har muka fito da kai daga jikin sayyidina Abdullahi dan Abdul Muttalib, yarda Allah tabbata a gare su. So da haka Allah ya zaɓi annabi Adam, shi ne uban mutane gaba ɗaya. Ko wa Nuhan, Allah ya zaɓi annabi Nuhu, shi ne Adamu Sani. Bayan annabi Adamu alaihi salatu wassalamu, sai Allah ya zaɓi annabi Nuhu. Bayan ruwan tufana, to sauran mutane sun fito ne kuma daga tsatsan annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Wa Ibrahim, Allah ya zaɓi annabi Ibrahim, shi ne uban annabawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga gidan annabi Isma'il. Annabi Isma'il ɗan annabi Ibrahim. Wa'annan tsatso-tsatso ne masu daraja masu tsarki alaihi salatu wassalam. Wa ala Imrana, Allah ya zaɓi ‘ya'yan Imrana alal alamin ko akan dukkan halitta gabaki ɗaya, ita ce ala. Jalil anbiya'i min naslihim, Allah ya sanya annabawa masu yawa a cikin tsatsan waɗannan bayi nasu annabawa. Annabi Adamu, annabi Nuhu, annabi Ibrahim, annabi Imrana. Ubangiji madaukakin sarki ya zaɓi waɗannan bayi nasa guda huɗu. Allah ya sanya annabawa a cikin tsatsansu. To don haka ya zamanto cewa kuma waɗannan annabawa, kamar yadda ka sani, su annabawa ma'asumai ne. Kuma babban abin da Allah ya fifita su da shi shine ibada. Da wannan ne kuma duk wanda ya fi ka ibada, to ya fi ka kusanci da Allah maɗaukakin sarki. Saboda Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. Ban halicci mutum da aljani ba sai dan su bauta. Wannan goman ƙarshe lokaci ne da za mu yawaita ibada, mu ƙara akan wanda muka yi a goma ta farko da goma ta biyu, to goma ta ƙarshen nan mu ƙara don Allah ya taimake mu mu riski lailatul qadari khairun min alf shahr. Mu kula da yi wa Najeriya addu'a, dan Najeriya na buƙatar addu'ar mu. Muna cikin Najeriya da mu da matekunmu da zuri'armu da ƴan uwanmu da iyayenmu da surukanmu da abokananmu da dukiyoyinmu a cikin Najeriya. Najeriya na buƙatar addu'a. Sannan kai kanka kar ka manta da kanka ko da yaushe.
Ka roƙi Ubangiji babban abin da kowa yake nema, menene shi? Shine cikawa da imani. Duk addu'ar da za mu yi, kar ka manta cewa farko, Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizi dunya wa azabil akhirati. Farko mutum ya nemi gamawa da duniya lafiya. Allah ya sa mu cika da imani. Domin duk abin da za a yi a wannan kwararan duniyar, wallahi ba a cika da imani ba, ba a gama da duniya lafiya ba, to ana cikin wahala. Amma idan dai har aka cika da imani, aka gama da duniya lafiya, to duk wani abu da zai biyo baya kuma mai sauƙi ne. Allah ya sa mu cika da imani. Kuma mu kula da yawan istighfari. Astaghfirullah allazi mallazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Sayyidul istighfar kenan. A kula da istighfari da yawa. Ubangiji yana son masu tuba. In ka tuba, ka tuba, ka tuba, in an samu dama a zubar da hawaye, Ubangiji na so a yi kuka na nadama. In hawaye bai fita ido ba, to zuciya ta yi kuka. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin. Ko sai ya ce ne
ذرية بعضها من بعض والله سميع.